Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe.
Ji mana.
Kuma ku sha.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne ya yi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Namu ne, naku ne, abin mu ne mu sha.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe. Rizoli Cafe shi na sha.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Ga coconut rufai da strawberry, rufai da banana, rufai da vanilla, ga kuma na yara. To Hajjaji fa fridge fa ya ɗau sahu. Kayayyakin rufai da gasu nan babu abin da babu, ga kuma biredi.
Ga biredi nan ba ya haɗu, ka yi babbar mantuwa.
Mantuwa kuma, Hajiya?
Kwarai da gaske.
A kayayyakin na Rufaida?
Ban ga Rufaida table water ba, ina yake?
Inna lillahi.
Ai rayuwar duniya sai da ruwa, ruwa kuma irin na Rufaida.
Hajiya aike. Kin gan shi. Rufaida Premium Table Water. Na zagaya yawo ƙasa-ƙasa, na sha ruwa iri-iri, amma tun da nake ban taɓa jin ruwa mai daɗi irin na Rufaida ba. Ruwan Zamzam kadai ya fi na Rufaida daɗi.
Ɗan Audu kenan, ka faɗi gaskiya. Ba na taɓa rabo da ruwan Rufaida a gidana, saboda baƙi na gaba ɗaya sun saba da shan ruwan Rufaida. Alhamdulillahi, ruwa shine rayuwa, musamman ruwan Rufaida.
Rufaida Premium Table Water, mafi mishkila.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa, product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Labarina, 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 oh, Labarina,
Na faɗa shi to kar ku yi kuka. Za na faɗa ban so a yi kuka. Yayye, ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Ok, officer, ka wuce da shi.
Waje mana. Tsaya a nan.
Officer, officer, minti ɗaya don Allah.
Me kuma ya faru?
Officer, don Allah an gaya muku dalilin kawo ni nan akan abin da ake zargi na?
Fyaɗe da kashe yarinya ƙarama ta hanyar ba ta maganin zub da ciki.
Officer, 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 don Allah ku ji kaina. Officer, don darajar ma'aikin Allah, officer, ku ji kaina, ku taimaka mu.
Kaga, ni fa ba abin da zan iya ma akan wannan kes ɗin. Baka ga mukamina ba ne? To wannan laifin naka ko IG na ƙasa na 'yan sanda ba zai iya fitar da kai akan kes ɗin fyaɗe da kuma kisa ba.
Officer, ba maganan a fitar da ni nake yi ba. Ni ina maganan ku rufa min asiri, officer. Ba na son iyalina ne su ji wannan abin asiri na ne ban san ya toni. Don Allah, officer.
Wannan kuma sai ka gaya wa DPO. Ba ni da damar da zan hana kowa faɗa abin da ya sani.
To, ofisa, ka taimake ni mana ka roƙan man DPO akan asirranta, ko kuma inda hali ni ka kai ni in gan shi sai in roƙe shi.
Ba damuwa, zan hana faɗaɗa kowane ofisa su faɗa iyalanka.
Na gode ranka dai. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Me na godiya, dole ka san cewa asirinka zai tono saboda dole magana sai ta je kotu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji kaina. Allah ka rufa min asiri. Allah ka rufa min asiri.
Inspector.
Sir.
A ɓoye kes ɗin nan, bana son a faɗa kowa. Ban son kowa ya sani.
Okay, sir.
Make sure a rubuta station diary.
Amma ranka ya daɗe, waɗanda suka yi ƙara suna da faɗa kowa abin da aka yi.
Bayan da muka iya da wannan, amma mu ta ɓangaren mu za yi masa favour.
Okay, sir.
Na gode ranka ya daɗe.
Kamar da shi sai.
Okay, sir.
Kun ƙi ku faɗa mana abin da ya yi, kuma sannan kun zo kun ɗauki mutum yana cikin iyalansa. Kaga, wallahi dole sai kun faɗa mana me yayi.
Ranki ya daɗe. Ba kowane irin laifi ne ake faɗa ba, zargi ne ake kuma bai Musa ba.
To ku faɗi laifin mana, ai kun san menene kuke zargin sa da shi.
Sumayya, ki yi haƙuri, ki jira gobe za a kai shi kotu. Idan aka kai shi kotu, duk abin da ake zargin shi za ki ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin har ya kai sai an kai shi kotu? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Dan Allah Umma, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki.
Ranka ya daɗe. Shin babu yadda za a yi lamarin nan kar ya je kotu?
Bayan da za a yi, dole sai an je kotu.
To ku faɗi koma menene mana. Koma menene fa ni ya kamata ya sani saboda ni ce yarsa, jininsa ce ni. Koma me zai faru ni ya kamata a faɗa wa kuma saboda ni ce zan tsaya masa kowane irin hali zai shiga. Me yayi, me ya aikata?
Hajiya, ki yi haƙuri. Ba tun da ya gaya miki ga abin da yi, dole sai an je za ki duk abin da yi.
Wallahi babu inda zan je sai kun faɗa min me yayi. In ko ba haka ba zan kira lauya na yanzun nan. Ba inda zani.
Sumayya, tun da kin damu ki ji abin da ya faru, kuma kin ga mahaifinki ne, za ki iya ki same shi, wataƙila ya gaya miki. Kaga ofisa, Allah idan 10 ta yi, Allah ka ɗauki sunayen kowa da kowa, su kuma Allah ka sallame su tafi. Ka ji? Ina ji zan zagaya nan gurin mai indomi ɗin.
Wallahi sai an faɗa min abin da mahaifina yi. Idan ku ba haka ba yanzu yanzu nan zan kira lauya na.
Ɗan Audu. Audu, ban san irin godiyar da zan maka ba. Kai tattaki ka kawo min bayani da na daɗe ina saurara ina saurara shi. Haka kuma ka ɗauko shatar mota ka kawo ni har nan. Malam, gobe ga su ka kawo ni guri na alfarma. Ga abinci na alfarma. Ɗan Audu, lallai ka cika abokin zama mutumin kirki.
Jube.
Ɗan Audu.
Yanzu kai a tunaninka duka a banza nake maka wannan hidimar?
Ba a banza ba ne, na san ba a banza ba ne. Ai ka yi min ne saboda mutuncin da ke tsakani da kai da zumunci da kuma tausayi na da ta Hafsi.
Akan wannan kadai sai in fallasa sirrin aboki na, amini na, shaƙiƙi wanda muka yarda da juna 100%. Kai. Kai dai cika za kawai ka sha lemu, amma ni na kira ka ne kawai mai harka ta business.
Kware kuwa.
Dan Audu, wacce harka ce wannan?
Ko ka fi so a ƙyale ka can ka ci gaba da rayuwa irin wacce kake yi, wacce rigar kirki ma baka da ita?
Ina ina, Dan Audu. Ai ka san na ina cikin rayuwa, na ga rayuwa. Abinci ma sau ɗaya tak ake samu. Wa su wannan rayuwa? Ina.
To wallahi a wannan harka da nake gaya maka, kana ji? Idan wannan harka ta samu, idan muka yi ta, baka koma Legas da kuɗi ba, wallahi sai ka juya da akalla ba ƙasar kai sama da miliyan 5.
Miliyan 5?
Ai idan ma muka ci sa'a harkar ta yi mana yadda muke so suka biya diyyan nan, wallahi dan miliyan 50 ɗin nan sai ka juya da ita.
To ya lauyan ya koyi da lauyan?
Mun yi magana da shi, ya ce gobe insha Allahu zai zo. Amma abin da ya faɗa min shine in yi ƙoƙari idan ya zo ya faɗa masa komai abin da ake zargin sa, kai ya ɓoye masa.
Sumayya, ni sai nake ga ya kamata ki shiga ciki ki zauna ki tattauna da baba.
Yes, saboda sanin abin da ya aikata shi zai taimaka a san ta yadda za a taimaka masa.
Ina so. A'a Rukayya, kake biyo ni, bari in je ni kaɗai.
Okay.
Rukayya.
Na'am Umma.
Wa kike ganin za mu kirawo yanzu akan wannan magana? Ko mu kirawo sarkin waƙa, domin shi ya san manyan mutane da yawa.
Umma, ni na fi tunanin me zai hana a kira Aliyu. Eh mana Hajara, saboda idan har Presdo ya san da wannan magana, ni na tabbatar zai sanarwa mahaifin shi, shi kuma mahaifin shi zai yi duk abin da ya san zai yiwu ya ga Baba Rabe ya fita a nan wajen.
Haka ne Rukayya, ki kirawo shi yanzu, ki sanar da shi halin da ake ciki, domin duk abin da ya samu Sumayya shi ma yanzu ya shafe shi.
Umma, sai dai in kira miki shi sai in baki shi a waya.
Rukayya, na san cewa kina fushi da Aliyu akan abin da ya yi wa Umar, amma ki yi haƙuri, ki manta da komai, mu fuskanci wannan matsalar, kirawo shi.
Hello Presdo, kana ina ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa, PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Kato Square, Niger Street a Kanon mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai ka ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe nan wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi, sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Sumayya, ba ni da wacce ta fi ki a duniya. Babu. Wannan dalilin ne yasa na kasa ɓoye maki komai.
Amma na rantse maki da mahalicci na. Abin nan da ya faru, kaddara ce kawai ta galaba a kaina. Shi yasa ba zan ɓoye maki komai ba wallahi.
To, har yanzu wannan abu babban laifi ne baba. Ni ban ma san ta inda zan bullo da shi ba wallahi.
Na sani Sumayya, amma ina ga idan kika je kika sami Juma, ke da shi idan kika roƙe shi ke da shi, in aka yi nasara Sumayya sai ya yafe. Ƙila ma ba sai an je kotu ba.
Matsalan zargin fyaɗe ba wai laifin mutum ɗaya ba ne ko kuma wanda aka yi wa. Gwamnati tana da haƙƙi a ciki ita ma.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai cona. Wato babu abin da yake tayar min da hankali irin ki, irin yadda sunanki zai ɓaci da yadda za a yi ta yama ɗiɗi da ke. Wannan shine babban abin da ya fi tayar min da hankali. Ki yi haƙuri. Amma wallahi da ni kaɗai ne, ko zai dame ni ba zai min irin wannan damuwar ba. Laifi ne ƙila ko a yi min hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai. Amma babban abin da ya fi damuna, ranar da za a kawo ni kotu, Sumayya gaki na kallon idanunki, ga sauran iyalina, ga 'yan jarida. A ce an yanke wa mahaifinki hukuncin kisa da fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni mai dawo da ni cikin rayuwarki ne, me ya kawo na in ɓata miki suna?
Hajiya Sumayya, a yi haƙuri a je waje ko?
Sumayya, wannan tattaunan da muka yi da ke, ke kaɗai ce a duniya na yadda na gaya miki sirri. Ko mahaifiyarki kar ta ji. Abun kunya ce ni da ke. Sumayya za ki iya rufa wa mahaifinki asiri.
Yau wasu mai ya gaya miki abin da yake faruwa?
Ba abin da ya gaya min, Umma.
To saboda me bai gaya miki ba?
Kuma kawai ya ce min zarginsa ake da abin da bai aikata ba, wasu mutane da suke hassada da shi. Kawai saboda sun ga ya samu canjin rayuwa.
Wa'anne mutane ne?
Umma da Allah bar maganar nan sai gobe mu tafi kawai.
Sumayya, kin ga, mu yi sauri mu je gida. Saboda na riga na kira Aliyu. Kin ga na kira shi tun ɗazu na faɗa mishi ya ce zai taho station ɗin ya same mu. Na ce mishi ba sai ya zo ba saboda mu ma sun sallame mu sun ce mu tafi gida.
Rukayya, me yasa kika kira Aliyu?
Kin ga Sumayya, dole mu kira duk wanda muke tunanin zai iya taimakon mu tunda mu mun gagara yi wa kanmu komai.
Hajara, ko menene haka tun ɗazu kike ta faman danne dannen waya kin ƙi ce komai?
Umma, ina chatting ne akan wani al'amari.
Jita dan Allah, wani al'amari kuma ya wuce wannan al'amarin da muke ciki?
Kenan mu je?
Na so na taimaka maka na rufa maka asiri. Amma ta wurin kanka ya sa ka taimun musu, Kamar baka san wane ne ni Dan Audu ba.
Yanzu dawa dawa ka faɗa ma wannan magana?
Babu wanda muka faɗawa, kuma babu wanda za mu faɗawa, amma idan ka yi biyayya akan abubuwan da muka tsara da kai.
Ashe kai ne ka kashe min 'ya ta Hafsi? Wallahi da ba dan Ɗan Audu ya rarrashe ni akan wannan abu, da ba za mu kawo maganan nan gurin ba. Da da hannuna zan kashe ka.
A kai do na jujume, wace irin magana ce ne wannan? Sai ka ce baka san inda muke ba? A'a. Na roƙi Juma ya rufa maka asiri. Kuma ni ma zan yi gum da bakina, ba zan gaya kowa wannan maganar ba. To za mu tabbatar wa da alƙali cewa kuskure kai, shi kuma Juma ya gaya wa alƙali da bakinsa cewa ya yafe maka. Na san in aka bi wannan hanya gaba ɗaya abin ba zai wuce a ce 'yar ko tara haka da 'yan ɗauri haka ba, amma ba zai ta'azzara inda kake tunani ba.
To yanzu ina roƙonku don Allah kada kowa ya san wannan magana saboda mutuncin iyalina.
A'a, babu wanda zai sani, daga mu sai kai sai Allah, ko ba haka ba ne? To amma fa kai ma sai ka yi wani abu, ko ba haka ba ne?
To me zan yi?
Yawwa, to ka sa 'yarka ta samu ko da miliyan 25 ce ta kawo, mu sai mu san yadda za mu.
Ɗan Audu, miliyan 20 ai ba da biyar ba ƙananan kuɗi ba ne, ina za ta samu su?
Wai dan Allah kai na ce ka bayar? Ba fa kai na ce ka bayar ba. Eh? To shikenan, idan ba za ka ce yi mata magana ba. Ba ya muka ce ta bayar ba? Eh, ka faɗa mata mana ka ga yadda za ta yi ta samo kuɗin. A'a. Kai da baki sai ka gaya mata ka ce ƙoƙari muke yi mu tsamo ka don a wanke ka daga wannan zargi. Laifi ne fa na kisan kai ake magana ko kuma abun nan. Eh? To shikenan, tunda ba za ka gaya mata ba, kar ka gaya mata, zo mu tafi don Lado annabi. Zo mu je da Allah. Zo mu je.
A Ɗan Audu.
Eh?
Zo kuma. Corporal!
Tuni na kaga wani kyau da kai, fuskar ka ta yi shar abinka, sai wani shining kake yi.
Kaji mutum, to so kake lalace?
A dan Allah, menene secret din ne? Ya kamata mu sani ai. Sai ka ce ba kai ba ne wannan Lukman ɗin nan da aka kasa shi waje biyu.
Ni din ne dai, kira ni. Ni din dai.
Ka ji fa, wallahi da da ne ka faɗi wannan maganar, wallahi sai dai a watse a taron nan. Amma yanzu ko a jikinsa.
Wallahi alhamdulillah, ko ba ko a jikina ba. Gaskiya fi sabilillah ban taɓa samun nutsuwa a rayuwata ba kamar yadda na samu kaina a wannan karan. Wallahi zuciyata fes take, ba ta matsala a ciki. Ba ni da wani tunani banda tunanin Allah, sai kuma tunanin iyayena, zan bi in faranta musu. Wata matsala bayan wannan wallahi alhamdulillah.
Yanzu ba tunanin Sumayya ba na Ummi.
Ko suna ciki ba su hana na sukuni, kuma tunaninsu baya damuna kamar da.
To amma menene sirrin? Ai ya kamata mu sani yadda kai fresh ɗin nan.
Sirrin karatun Kur'ani ne da tawassali da Ubangiji, shine sirrin.
Wannan gaskiya ne.
Wato da aka bani shawara na lazamci karanta Alkur'ani da yin sallar dare, shine zai wanke min dukkan wani takura da bakin ciki a cikin rayuwata. Da na yi, kar ku so ku ji yadda nake ji yanzu.
A wannan gaskiya ne.
Sai ku na dage da sallar dare da rana. Bani da abin da nake illa lazamci kiran Ubangiji. Idan zan kwanta in yi karatun Kur'ani, in na tashi kuma in ɗan taɓa. Shine kawai abin da nake yanzu.
Ikon Allah.
Yanzu ka rufe chapter soyayya kenan, ka haƙura da Ummi da Sumayya.
Eh to, na rufe ɗin kam. Ka san Islamically nema cikin nema ai haramun ne.
Gaskiya ne.
Haramun ne gaskiya.
Kuma dukkansu an musu baiko.
A'a, rayuwa kenan, kaga Malam kuma an ga uwar bari.
To Allah mun gode maka.
Dukkaninsu su biyun ina musu fatan alkhairi, ina musu fatan samun zuriya ɗaya ba.
Amin Lukman.
Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin Lukman. Amin.
Wato Lukman, karka ji yadda kake bani tausayi wallahi, irin yanayin maganganunka da yadda duk naga ka canza.
A'a, ko kusa ai ni ba abin tausayi bane. Da ni dai nake abin tausayi, amma yanzu ni ba abin tausayi nake. Complete nutsuwa nake da ita.
Gaskiya ne. To amma yanzu abin da ya kamata mu waiwaya baya, mu je mu bibiyi waɗannan 'yan matan da duk suka tura fama-famansu. To kaga yanzu a cikinsu sai mu yi ƙoƙari mu duba wata sai a fito da ita. Ina tabbatar maka watakila akwai har yanzu wanda suka rage wanda ba a yi aurensu ba.
To wannan aikinka ne.
Malam Bello, Kabiru, kada a yi haka. Abin da nake so, ba na son gaggawa kamar yadda muka yi a baya. Mu bar wa Allah zaɓi, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mu shi ne daidai kawai. Ni ina ganin haka ya fi.
Ya sha.
Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magunguna a kan larurorin da suke damunsu. Al'ummar birnin Maiduguri da kewaye, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Maiduguri ranar 15 ga watan uku zuwa ranar 20 ga watan uku na wannan shekara ta 2023 da izinin Ubangiji. Zan yi aiki na kwana 5 a birnin Maiduguri, inda daga birnin Maiduguri ni Abdullahi Alhikima zan tafi jihar Filato cikin garin Jos, inda zan fara aiki ranar 23 ga watan uku, ma'ana farkon Ramadan, har zuwa ranar 24 ga watan huɗu, ma'ana ƙarshen watan Ramadan da izinin Ubangiji. Al'ummar birnin Jos, babban albishir a gare ku da kuma babbar dama. Ni shugaban cibiyar Alhikima zan shafe tsawon wata ɗaya a cikin garin Jos a nan Katako Junction a Rabbunallahu Plaza, inda zan ba da magani akan larurorin da suke damun al'umma. Duk mutumin da yake da jinya ko wata damuwa ko wata larura ya zo ya same ni ni da kaina, in ni ne sanadi zai samu lafiya da izinin Ubangiji. Cibiyar Alhikima ba ta sai da maganinta a mota ko kuma a biro. Ba a samun maganinmu a ko'ina sai inda ofisoshinmu suke a tarayyar Najeriya, ko kuma lambobin wayarmu da kuke gani na Najeriya ko kuma jamhuriyar Nijar. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa duk mutumin da ya karɓi maganin Alhikima Allah ya ba shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Albishirinku maza da mata ma'abota hawa yanar gizo-gizo, kamfanin Datamax sun kawo maku data mai inganci da ƙarko a kan farashi mai sauƙi wanda kowannen ku zai yi.
Za ku iya samun datar Datamax idan kuka ziyarci website ɗin mai suna datamax.ng ko ku ziyarci Google Play Store domin sauke manhajar Datamax.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya sayan fabin ɗinka kana gida a sauƙaƙe.
Za ka iya sa kati ko za ki iya sa kati using application ɗinmu na Datamax.
Bugu da ƙari za ku iya sayan katin duba jarabawar yaran ku ma'ana WAEC ko NECO.
Za ka iya yin subscription wato cable TV subscription na TV ɗinku kina zaune ko kana zaune a gida ba tare da ka je ko ina ba, duka a cikin application namu na Datamax.
So makiyar mu a koda yaushe suna available don karɓar ƙudurrukan ku.
Za ka iya yin recharge card printing ko data card printing using application na Datamax ko website ɗinmu na Data.
Jin daɗin ku shi ne namu. Datamax abin alfaharin.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation, A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyarku.
And anybody that interested in our product should kindly contact us in our addresses or call us through this number. Don't allow anybody to deceive you in the name of Annur Islamic Medicine. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
عشقا فأتيت إلى حبيبي.
SDU Trading Company ga hamshakin kamfanin tufafin Larabawa. Ina masu zuwa Saudiya nesa ta zo kusa, ko masu zuwa ƙasashen Larabawa daban-daban.
Ba ruwanku da tiket ko biza, SDU Trading Company muna siyar da nau'ikan dukkanin jallabiyoyi.
Irami, taguwa da duma don gabatar da addini.
Dukkanin nau'ikan kayan Larabawa, ku sa ku ta tinƙaho ku keta raini a ƙasashen duniya. Ta'al ta'al ma ismiku, ku ji kuna wahid, isna, salasa ba tare da kun biya kuɗin jirgi ba ko na haraji.
SDU Trading Company dukkanin zuwan ku wajen mu kyauta ne. Ku ƙara kallon ku da nazari a SDU Trading Company mun wuce haka.
Kowane nau'in kayan Larabawa daga kanmu an ƙare. Ina shugabannin ƙasashe, ina gwamnoni, ina sarakai, ina limaman masallacin Juma'a da sauran malaman addinin Musulunci maza da mata.
SDU Trading Company muna gidan gwamnan Maradi cikin kasuwar Kantin Kwari.
Babban reshenmu yana nan saman bene shago mai lamba 1 zuwa lamba 4 da sauran shagunanmu da ke kasuwar Kantin Kwari Kanon Dabo. Ko kuma ku kira mu a kan lambar waya kamar haka 08066084823. Sai kun zo.
فاهدا يا قلب ورفقا صل على محمد.
Ya ke faɗa mana zargin da ake yi masa, sannan su ma kuma sun ƙi su ce mana komai. Dan shi ya roƙi alfarmar a bar maganar as confidential.
To ka san there must be a problem a nan ai. Ta ina za mu nema masa alfarma ba tare da mun san abin da ya aikata ba?
Ka san mutumin nan mugun baki dace ne. Kuma yanzu mun kai waya da dat yake gaya min cewar sun yi waya da kwamishina. Kwamishina ya ce masa bai zama lallai a ba da belin shi ba saboda abin da ya aikata ba ƙarami ba ne.
There must be a murder or rape.
Who knows? Bari in je in same shi a ciki.
Yana ma tare ma da ƴarsa ma a wurin.
Shi da Sumayya?
Eh.
To ni na fi so in same su tare.
There's a problem here.
To kin ji. Kawai abin da za ki taimaka, ki je ki same shi duk abin da ya ce suka ce suna so. Ki rufa mana asiri ki ba su. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za a warware wannan matsala wani bai ci ba.
Insha Allah zan je in neme su. Sannan kuma zan ba su duk abin da suke buƙata in har bai fi ƙarfi na ba.
Allah shi hore.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Haba malam, da ka bari sun gama ganawa tukunna. Ita ɗin yarsa ce.
Ita ɗin matata ce, ina ga is normal idan na yi magana.
Okay, 2 minutes.
Me yasa baka ba wa lauyin da daɗi ya turo bayani ba?
Aliyu, dan Allah ka ce lauyoyin nan kawai su bar magana nan, akwai wata hanya da za mu bi.
Ya kamata ya yi bayani, ya yi mana bayanin me ya faru. Wani mamakin da nake, menene ya aikata yake koyawa? Ya kashe wani ne? Ka kashe wani ne?
Ali, ina so fa ka san ni mahaifin wacce kake so ka aura ne. Ya kamata ka riƙa tattausa kalmominka a kaina.
Sai ka gaya mana me kai, ka gane? Kisan kai kai ko kuma wani kayan sata ka saya?
Aliyu! Me haka ka bari mana?
Ki bari ya faɗa mana me kai, me kai mutumina na rashin gaskiya. Drug dealer ne kai ko kuma menene kai?
Wai me ka ɗauki kanka ne? Me kake takama da shi? Kana ji na, zan ɗauki komai, zan iya ɗaukan wulaƙancinka, amma ba zan ɗauki cin mutuncin mahaifina a gabana ba.
Ok, shi uban naki ya fi mijinki ne?
Miji, wani mijin? Ba ni da haɗin jini da kai ko guda ɗaya, balantana auratayya. Saboda mahaifina ya riga ya fiye min komai a rayuwata, duk wani masoyi da ka sani wanda yake soyayya da ni a faɗin duniya wallahi bayan shi ne. Ba zan ɗauki wa'innan wulaƙancin ba.
Kaga. Kaga, malam, ya isa haka da Allah je ka waje. Ki ma ki bi shi kuje. Ku je mana.
Gwara ka buɗe baki ka gada ma in ma sata kai ka gaya mana.
Eh, yanzu kuna ina? Shikenan, ga nan zuwa.
Ya ake ciki?
Rukayya, dan Allah zo mu je raka ni wani waje yanzu.
Ina za ku je?
Hajara, ɗauki Umma ki kai ta gida, yanzu nan ma za mu je mu dawo.
Sai kin gaya min inda za ki je.
Umma, duk ƙoƙarin da nake yi in dai ga baba ya fito daga wannan halin da ya shiga, kai ki damu, nan da ba da jimawa kaɗan ba za ki ji abin da ake ciki. Mu je Rukayya.
Amma dai da kin gaya min inda za ki gaskiya.
Umma, kai ki damu, mu je.
Mu je Umma.
Aaron, gan mu ba hankali kai wa'annan mutane su gane muna bin su.
Karka damu Bilal, ba za su taɓa ganewa ba.
Sun iso.
Anya ɗan Audu, kana ganin abin nan zai yi kuwa?
Aha. Ka kwantar da hankali ka tsaya ka je za ka sha mamaki.
To shikenan.
Maraba da ta. Tafaddal mashakuran, bismillah, masha Allah, masha Allah. Tafaddal mashkuran.
Sumayya,
Shigo.
me kuma ya kawo mu nan?
Alkhairi mana, alkhairi ya kawo ku ƴaƴana. Tafaddal mashkuran, ku shigo mana. Kai kai kai. Sannan ku da zuwa ƴaƴana, zauna. Bismillahir rahmanir rahim. Kai, sannun ku sannun ku. Ga su sun iso.
Masha Allah.
Hello? Hello? Ya ake ciki Aaron? Bai kamata mutumin ne ya ƙara kwana a sel ba fa.
Mai gida ya kammala komai tun daga sama, yanzu kira kawai za a yi.
Okay.
Eh, sai kuma abu ɗaya kaɗai da ya rage mana.
To yanzu me abin yi?
Ba na wayan Allah.
Ga mutumin ki Bilal.
Hello, Hajara.
Na'am Bilal, ya ake ciki?
Yau Rabe zai fito, amma sai mun gama da wanda yake zargin sa.
Okay.
Yanzu haka muna hotel, mun biyo Sumayya. So muke mu ji me ɗan Audu zai buƙata.
Good, that's very good. Allah ya taimaki mai gida.
Sannan kuma mu gaya mai gida ya san me zai ma Juma. Ya janye batunsa kuma ya karyata maganan baki ɗaya.
Okay, sai an jima. I'll call you later. I'll call you later.
Eh.
Ni aminin mahaifinki ne. Mahaifinki baya da tamkata duk duniyan nan. Saboda haka wannan abin ma da kika ga na dage na tsaya na yi ruwa na tsaki, taimakon sa nake. Ni ɗin nan ni na roƙi Jume Da ya yi haƙuri ya bar wannan magana, kada ya nemi diyya a kanta, saboda yanzu idan ya ce zai nemi diyya, to fa diyyar rai miliyan 129 ce naira. Shi ne na ba shi haƙuri gashi nan.
Tabbas haka ne. Shi ya roƙe ni da ƙyar na amince. Tabbas ɗan Audu kana son Rabi. Gaskiya kana ƙaunarsa.
To kin ji, saboda haka abin da nake so da ke, shawarar da nake badawa, ko ba haka ba ne? Wannan dai na san Amina ki ce ba kya ɓoye mata komai, ko ba haka ba? Ku kunkun ki maza duk yadda za ki haɗo kuɗi ki kawo, sai mu je a kai wa alƙali ga na gashi ya gaya masa ya yafe, in ya so sai shi alƙalin ya juya shari'ar don a sake shi.
Haba Baba ɗan Audu, biliyan 20 ai yayi yawa, ai mana rage mana.
To yarinya, diyyar rai fa ake magana ba. Miliyan 20 ɗin ce za ki ce wai ta yi yawa?
Bashi.
Magana fa ake yi fa ta fyaɗe da kisan kai. Haba.
Dan Allah bar maganan nan bashi miliyan 20 ko? Kun ga. Ku ba mu awa ɗaya. Yanzu nan za mu je mu damu kan muku shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na san wannan ƙawarki ce ba ki da abin da kike ɓoye mata. To ke idan naira miliyan 20 ta yi miki yawa, mu ƴar tamu ai ba fakiriya ba ce. Ko ba haka ba? Waye ba zani ma Allah tuba tana iya ɗan ɗoro min yan miliyan 5 akai a matsayin nima nawa ihsani, saboda wannan miliyan 20 ɗin ga mai su shi za a ba.
Mu je mu dawo. Muna zuwa.
Yawwa. Ai sauri do Allah. Eh.
Bilal, Bilal, here they are.
Okay, let's follow them.
Wait, wait, wait.
Rayuwa kadara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi.
Bari su fara tafiya ko?
Okay.
Babu tsammani soyayya
Okay, follow them.
Let's follow them.
Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi.
Hajara, ina so ki gaya min menene nufinki akan mu.
Tabbas ina da manufa akan ku, Umma.
Eh?
Eh, amma manufa ne na alkhairi.
Wani alkhairi, Hajara? Babu zancen alkhairi a cikin wannan manufar taki. Kina fita kina amsa waya ba a gaban mu ba? Ina so ki gaya min wai shin dan Allah me kike sakawa?
Umma, ban shigo gidan nan don in cutar da kowa ba. Na shigo ne da
Ƙarya kike yi, Hajara. Kin shigo mana gidan nan ne a matsayin masoyiyar Sumayya. Ki zo yau, ki zo gobe, har kika samu dama kika shiga jikinmu. Ni dama na daɗe ina zargin cewa lallai akwai walaki gora a miya. Haka nan kika faɗo mana gida, wai ke a matsayin masoyiyar Sumayya. To masoyanta nawa ne a waje?
Umma, wallahi kar ki ji ɗar a ranki a kaina. Ki jira ki ga abin da zai faru nan ba da jimawa ba.
Menene zai faru? Gaya min shi, ina son in sani.
Baba Rabe zai fito nan ba da jimawa ba.
Waye zai fito da shi?
Wani bawan Allah ne. Yanzu haka ana ƙoƙarin fito da shi. Shi wanda ya shirya tuggun da ya sa aka kama shi, shi ma insha Allahu zai shiga hannun hukuma.
Ina son sanin waye wannan mutumin.
Umma, kar ki damu da sanin waye wannan mutumin. Kawai ki yi shirin tarban Baba Rabi.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Mafi mishkila. Kuɗi fa sun cika. Eh, har da la'ada ta naira miliyan 3. Ko? Yarinya, Allah miki albarka Sumayya.
Amma don Allah don Annabi. Ka cika alƙawari da Allah ya riƙe amana.
Haba, haba Sumayya. Wannan abin fa yi wa kai ne. Ai na gaya miki da ni da Rabe tamfalwa da ƙani haka muke ko da wanda lokaci.
Waye?
Room service ne.
Ba ma buƙatar komai ai, ba mi ba abin da muke da buƙata.
To police ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
You are under arrest for blackmail.
Ke kika kira su ko? To wallahi tallahi kin jawo kanki, dan wallahi sai an rataye rabe. Eh, Allah wallahi kin ji na gaya miki.
Na rantse da girman Qur'ani ba ni na kira su ba.
Sai kuma wallahi sai duniya ta ji abin da yi. Ni fa ba ruwana. Allah. To.
Wallahi ba ni na kira su ba, wallahi tallahi ban san waye kira su ba.
A'a.
Kun ga, don Allah don annabi ku yi haƙuri, wannan dai ba mai laifi ba ne, don Allah ku yi haƙuri ku bani da shi kawai ku tafi ku ƙyale mu.
To. Yau.
Ki haƙuri Hajiya, ba za mu iya dakatar da wannan aikin ba. International assignment. Amma ki sani cewa ko sisinki ba zai ciwon kai ba.
Kaga, ni kama bari ba na son kuɗin amma ka bani da su don Allah ku tafi.
Sajan, sami handcuff.
Ha, ya dillali zai ce yafe mai kaya ya yafe, kai kuma dillali ka ce kai baka abin nan ba. Saboda Allah da annabi ba. Ofisa. Ba a gama zancen nan ba ofisa. La ilaha illallah.
Corporal, zo ka sa ɗayan handcuff.
A officer, wannan da shi muka zo, ban da shi mu ne za mu tafi da shi.
Okay.
To yaya za a bambanta ni ma a tafi da ni din mana.
Corporal, come and carry the money.
Kai. Ofisa. Kai, to ina kuma za ku da kuɗin? Bari mu kuɗi zo kai. Kai. Amma to wai ina ku kai Juma ne wai?
Ina ruwanka, yanzu Juma baya tare da kai.
To ni fa mutumin nan fa ni ofisa ni fa mutumin da ya kisan kai fa yayi fa da fyaɗe, ni fa taimako kawai nake yi fa.
Da Allah shige mu je. Dan Allah ka wuce mu je, in mun je can za ka yi duk wannan bayanin naka. Ka adana bayananka.
Amma wallahi tallahi ya kamata gudu abin nan. Ni wallahi ban ce abin nan taimakawa abin nan na yi.
Ka kwantar da hankalinka. Ka ji ko?
Eh.
Ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru. Mu je mota.
Dan Allah dan ku rufa min asiri ku bar na koma Lagos.
Baba Juma, kai haƙuri za ka koma Lagos kuma za ka koma da abin da ka zo nema. Sumayya, kai haƙuri ku je gida. An jima insha Allah Baba Rabe zai dawo.
Me yasa ka kira sunan mahaifina da baba?
Ni talakan ki ne. Amma ku haƙuri ku je gida. Insha Allah zai dawo gida kuma babu wanda zai san abin da ya faru.
Mu je mota.
To mu je to.
Shiga shiga shiga.
Baba, taimakon ka za mu yi. Wannan mutumin da muka raba ka da shi azzalumi ne. Ba lallai ka koma Legas da ko 10,000 ba.
Wani da gaske baba. Dan gaskiya ne saboda ɗan Audu zai iya maka sharri a kama ka a nan kuma kaga ba za ka ƙara ganin wani iyalinka ba kuma ya gudu da kuɗin.
Tabbas.
Wane ne ku? Ban san ku ba. Me kuke so ne muku?
A'a, kai dai za ka faɗi me kake so a yi ma saboda umarnin da aka ba mu kenan. Me kake so a yi ma, faɗi me kake so a yi ma a rayuwarka.
Kamar me? Ban fahimta ba.
Misali, yanzu kana da gidan kanka?
Ba ni da gida ko fili ba ni da shi. Haya nake yi kuma a shekara ma da ƙyar nake samu na biya kuɗin ɗaki ɗaya.
To ka gani yanzu ka faɗi inda kake so a faɗin ƙasar nan, wani irin gida kake so, a ina kake so, ka faɗi motar da kake so ka hau, wace irin mota ce kuma, sannan kuma za a ƙara maka da naira miliyan 50.
A duk akan menene haka?
Don ka samu sauƙin ƙaddarar da ta faru da kai da har ƴarka ta rasa ranta.
Kawai?
A'a. Ba kawai ba. Muna so ka wanke Rabe daga laifin da yake kansa.
Na wanke Rabe ta yaya?
Za mu je da kai police station. Za ka faɗa musu cewa ƙazafi kuka yi masa. Sannan kai ma ba yinka ba ne. Ɗan Audu ne ya saka komai, kai ma ya ja ka a ciki. Kuma yanzu ka zo ne ka fallasa gaskiya domin ka wanke Rabe. In kai wannan ka ci duk abubuwan nan da aka lissafa maka.
Idan kai haka za a saki Rabe kuma ba za a kama ka ba. A ƙarshe tara za a yi maka, kuma taron ma za a biya maka.
To, da gaske dai Hafsi ta mutu, kuma Rabe ne sanadiyar mutuwar Hafsiyata.
A'a, ba ka da tabbacin haka. Kai dai ɗan Audu ya gaya maka kuma ka yarda. To, idan aka je kotu aka ce kawo shaida, kana da wannan shaidan? Kaga, kai dai kawai kai abin da aka ce maka. Daga nan ka je ka ci duniyarka da tsinke.
Da gaske za ku bani gida kuma ku ban mota kuma ku ban miliyan nawa kuka ce?
Baba, kuɗinka miliyan 50 kuma yanzun nan ma za mu je a bawa kuɗinka.
To, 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 Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Sumayya, amma kin gane ɗayan mutumin nan kuwa?
Wanne daga ciki kenan?
Wannan mai zubin inyamuran mana. Shi ne fa mutumin da muka haɗu da shi a shopping complex wanda muka zaci shi ya biya mana kuɗin kayan da muka siya.
Na gane shi. Rukayya, shi ne. Bisi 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 mu je.
Mu bi su ina? Ai sun riga sun mana nisa, ko mun bi su ba za mu gan su ba.
To amma Rukayya, wai su waye wa'innan mutanen ne? Waye su?
Waye sani ko waye shi?
A ranka ya daɗe sa. I think lokaci yayi da ya kamata ka bayyana kanka. Yes, lokacin ɓoye-ɓoye ai ya wuce.
Kada ki damu Hajara. A yanzu haka ina shirye-shiryen tafiya airport domin dawowa Najeriya. Insha Allahu za ku ganni ba da jimawa ba. Sannu da ƙoƙari. Na gode.
Okay, sir. Thank you very much, sir. Na gode. Allah ya ja zamanin Raba Gardama.
Waye Raba Gardama? Bani wayan. Bani wayan! Dama an ce munafikinka na gindinka. Waye Raba Gardama? Waye? Ba gaya mun ba? R R R G. Raba Gardama. Waye Raba Gardama? Duk inda ya shiga, tun da zai ga number wayarsa, ga kuma wayarki a hannuna, dole zai fito ko waye shi wallahi. Munafuka, algunguma, kina nan shiru shiru ko kallon ki ba a yi, ashe ke ce munafukar da ke haɗa rigima da matata wadda nake so a duniyar nan. Ashe ke ce munafukar da kike haɗa mu rikici da kowa da kowa a cikin gidan nan. Dama Bahaushe ya ce munafikinka na gindinka. Wallahi ko ki gaya mun kowaye ko kuma wallahi zan ɗauki mataki da ke mummuna a cikin gidan nan. Wanda ke cikin gidan nan ma bai isa ya karɓe ki ba wallahi. Waye Raba Gardama? Ki gaya mun waye Raba Gardama? Eh! Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ku san waɗanda za ku riƙa jawowa a cikin gida su riƙa zuwa wajen ku suna zama da ku. Wallahi sai na yi maganin ki. Sai na yi maganin ki, sai ma na ji asali daga ma ina kika fito har kika samu kika shigo gidan nan. Waye Raba Gardama? Sai kin nemo min inda yake, sannan kuma sai kin gaya min ina zan je in same shi. Aina yake?
Wallahi Farida, Farida ko cikin ne? In kira Umar. Hello Umar. Na Allah kai sauri ka zo, jikin Farida ya tashi. To.
Assalamu alaikum. Jikin nata ne ƙara tashi ko?
Kaga dai jikinta ne tun ɗazu ya tashi, na rasa yadda zan mata.
Laifinki ne, dama na gaya miki cuta daban magani daban kike. Inda maganin yake daban, inda kike daban. Malam Abdulrazak dan baiwa mai ruqiya da ikon Allah shi kadai ne wanda ana kiran shi aka gaya masa matsalar ta. Kowace irin matsala ce, in ma jifa ne, in ma aljanu ne, in ma sammu ne, kowane irin matsala ne ana gaya masa zaki gani.
Wai kai dan Allah da kake ta mun wannan iwon kake iwu, in nace ka kira Malam Abdulrazak ɗin nan, kana da number da zaka kira shi ne?
Lambar sa ai ba ta da wahala, ga ta nan a fina-finai, ni ma nan ɗauka, ga lambar nan bari ki gani. Assalamu alaikum malam. Malam, wannan ita ce.
Lafiya na ga mutane? Alhamdulillah. Umar, kaga ikon Allah? La ila.
Ai wahalar da kanku kuka yi. Da kun sani da ma ba ku kira ni na zo ba. Da waya kawai za ku kira duka, ni zan ji yadda matsalar ta take kuma in gaya muku. Da na mata aiki ta waya ma za ta samu lafiya da ikon Allah. Eh, wannan baiwa haka Allah ya yi min.
Gaskiya ne, alhamdulillah, Allah mun gode maka, ni ma na tabbatar da haka.
Wannan kaɗan kenan daga cikin aikin Malam Abdulrazak ɗan baiwa mai ruƙiya da ikon Allah. Kin ga zahiri ne.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala bai taɓa saukar da wani ciwo ba ce sai ya saukar masa da magani, kowane irin ciwo ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi ruƙiyya, don haka babu mutumin da yake da kokonto ko ja ko shakka dangane da abin da ya shafi ruƙiyya. Duk mutumin da yake da wata illa, yake da wani ciwo, yake da wata damuwa, sihiri ko sammu ko jifa, kamban baka ko aljan, to isha kurminsa. Allah Ubangiji ya azurta mu da Shehun Malami Abdulrazak ɗan baiwa.
Ni ne Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gayi. In dai magana sihiri ne ko aljani ko matsala wadda mutum bai san ko menene ba, to ya ɗauki lambobi na.
Waya kawai za ka buga, ya riƙe wayar ya gaya maka abin da yake damunka, sannan kuma ya karanta abin da da izinin Allah a wannan lokacin Allah zai raba ka da irin ciwon da yake damunka.
Kuma zan gaya ma yadda za a magance ma matsalar da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gloria.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagin jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way AU Faruk Boutique saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun namban da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Na faɗo shi to ƙarfi na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai dama labarin duniya